Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
An hallaka mutum takwas da ƙona gidaje a Filato. 'Yan bindiga sun kutsa ƙauyen Wumat da ke ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Filato tare da kashe mutum takwas da kuma jikkata wasu da dama. Mazauna ƙauyen sun shaidawa jaridar Daily Trust a Najeriya cewa 'yan bindiga sun koma ƙona gidaje. Adamu Isa, wani mazaunin Bokkos, ya ce 'yan bindigar sun kai masu hari ne misalin ƙarfe 10 na dare, inda suka harbe mutum takwas, akwai kuma mutanen da suka jikkata yanzu haka a asibiti, a cewarsa. Har yanzu dai 'yan sanda ba su tabbatar da harin ba ko kuma fitar da wani haske. Sai dai harin na baya-bayan nan na zuwa kwanaki 7 bayan 'yan bindiga sun hallaka mutum 11 da jikkata wasu a ƙauyen Maikatako a nan Bokkos ɗin. Kwanaki 3 kenan da Gwamna Simon Lalong ya tattauna da masu ruwa da tsaki a Bokkos domin samar da mafita kan rikice-rikicen da ake samu a ƙaramar hukumar. An yanke hukuncin ɗauri kan uba da ya yi wa ɗiyarsa fyaɗe tare da abokinsa. Kotu a jihar Legas ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai kan wani uba da ya yi wa ɗiyarsa fyaɗe tare da abokinsa. Uban da aka bayyana sunansa da Adewale Ibitoye da abokinsa Moses Orike sun rinƙa yi wa ɗiyarsu mai shekara 14 fyaɗe, har ta kai ga sun yi mata ciki. Alƙaliya Abiola Solade ta yanke masu hukuncin ne bayan kotu ta tabbatar da mutanen biyu sun aikata laifin da ake zarginsu da shi. Alƙaliyar ta yi allawadai da wannan ƙazamin cin zarafin kan ɗiyar da mutum ya haifa, la'akari da yadda suka rinƙa lalata da yarinyar na tsawon lokaci babu tausayi. Yarinyar ta shaidawa kotu cewa uban nata bayan shafe tsawon lokaci yana yi mata fyaɗe, sai aka kai gaɓar da ya miƙa ta ga abokinsa da sunan wai shi ne sabon mijinta tare da karɓar kwalbar giya. Alƙaliyar a kotun da ke sauraron ƙararraki kan cin zarafi da lalata ta buƙaci a sanya sunayen mutanen a kundin rajistar kotun. 'Yan sanda sun gano gidan sayar da jarirai a Nasarawa. Rundunar 'Yan Sandan Nasarawa da ke Najeriya ta ce ta gano gidan da ake zargin sayar da jarirai a ƙaramar hukumar Karu a jihar. Rundunar ta ce ta ceto mata shida da kuma jarirai 'yan wata 6 a gidan. A sanarwar da suka fitar, jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandan yankin, DSP Rahman Nansel ya ce da misalin ƙarfe 2 na rana suka kai samamen a garin Karu bayan samun wasu bayanai na sirri. Ya ce ana basaja da gidan ne a matsayin gidan kula da marayu, sai dai bincike ya gano cewa ana garkuwa da ƙananan yara ne ana yi masu ciki sannan a sayar da jariran da suka haifa. An dai cafke wasu mutum uku da ake zargin ke aikata wannan mugun aiki.